Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kuma sannunku da sake saduwa da mu a cikin wani littafi na mai suna Tartsatsi, babi na 26. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hafsat sai son barka suke yi tare da yi musu addu'ar zaman lafiya tare da samun zuri'a ɗayyiba. Momi ta dunƙulo wata gagarumar kyauta dunƙule cikin wata shi ta miƙa wa Hafsat. Hafsat kam saboda tsabar kunya ji take yi tamkar ƙasa ta buɗe ta shige ta ɓoye kan ta ɓoye bayan Momi ta bata kyautar. Daga nan ɗaya bayan ɗaya dangi suka ringa miƙo mata tasu, wanda da ta ansa take baiwa Anty Larai da Anty Umaima. 'Yan ɗiyar Ruma suka zo wurinta, Hafsat ta ɗauki ƙaramar yarinyar ta aza a jikinta tana yi mata wasa. Momi ta kalli ƙanwarta ta ce a je a kai Hafsat ɗakinta. Ai kuwa haka aka yi tafiya saɓal har zuwa ƙofar gidanta. Anty Umaima ta ɗauko saitin kunnenta ta ce, "Ki yi bismillah ki shiga da ƙafar dama." Ai ko haka aka yi. Hafsat bakinta ɗauke da addu'a har zuwa bakin ƙofar falon. Tana shiga ta take wani kafet mai laushi wanda yake lumtsumewa da ƙafar mutum tare da fesowar wani daddaɗar ƙamshi da mai sanyi mai sanyaya jiki. Mutane kam sai raba idanu suke yi suna ba su abinci, don ta ko'ina falon ya haɗu iya haɗuwa, sai ƙamshin sabon fenti da sababbin kaya ke tashi. Direct aka wuce da ita sama, aka kai ta har ƙuryar ɗaki aka zaunar da ita a kan gadonta. 'Yan kai amarya, 'yan kai Hafsat kam lungu da saƙon gidan sai burɗawa suke yi suna sanya albarka tare da kiran ma kansu, ina ma ni ce Hafsat, kin tako arziki kin shigo aljannar duniya, Allah ya ba mu rabon mu na alkhairi. 'Yan uwa da abokan arziki sai ƙara yi wa Hafsat huɗuba suke yi, tana gyaɗa kai tana share hawaye cikin kuka har idanunta sun yi ja. Haka suka ƙara yi suka rantsaya za su fita. Hafsat ta riƙe hannun Anty Umaima tana kuka ta ce da ita, "Don Allah anty, don Allah ta zauna, kar ta tafi ita da Anty Larai." Ta dube ta da dabara suka zille suka bar Hafsat daga ita sai dangin su Sadauki, tunda ita ba gwanar ƙawaye ba ce. Sha tara ta arziki dangin Sadauki suka yo ma waɗanda suka kai Hafsat, don kuwa duk wacce aka je da ita sai da aka bata turmi mai ɗauke da hoton Sadauki da Hafsat, sannan jakuna kala-kala da manyan robobi da bokitan ƙarfe masu sunan ango da amarya da t-shirt mai sunan ita ma, sannan da envelope kowacce na 5,000 5,000. Can na hango Maman Abdul ta kasa haƙuri sai ta farke envelope ɗin tana lissafa kuɗin ko nawa ne. Cikin farin ciki suka fito suna labarin irin wannan karamci da aka yi musu tare da taya Hafsat murnar da dace da ta yi da suruka ta kirki, mutanen arziki da suka san darajar 'yan adam. Hafsat tana nan tare da Zakiya har ƙarfe 10 sai ga Sadauki ya shigo, sannan suka fara shirin barin gidan. Zakiya za ta fita, Hafsat ta riƙo ta cikin zubar da hawaye ta ce da ita, "Don Allah ki yi zaman ki, ki yi bacci a nan, na san ba za a yi miki faɗa ba." Zakiya ta dafa baki tare da zaro ido ta ce, "Bacci a nan? Tab, kina so Blood Bro ya kakkarya ni kenan?" Hafsat cikin tashin hankali ta ce, To ai shi da ɗakin shi sai yayi kwanciyar shi a can ba, ni kuma ba sai mu kwana a nan ni da ke ba." Zakiya tana dariyar wautar Hafsat ta ce, "To na jira ni in je in faɗa wa Momi sai in dawo." Cikin farin ciki Hafsat ta ce, "Ko in zo in raka ki mu dawo tare?" Zakiya ta ce, "Ki jira ni minti 5 yayi yawa zan dawo." Kafin Hafsat ta ce wani abu sai ga Sadauki ya shigo bakin shi ɗauke da sallama. Siririyar sallama. Hafsat tana ganin shi ta duƙar da kanta da sauri. Zakiya ta amsa masa sallama tare da ce mishi, "Congratulations bro bro." Cikin murna da ya kasa ɓoyuwa a fuskar shi da bakin shi yake amsa mata. Zakiya tana dariya za ta bar wajen ta ce da shi, "Shikenan yanzu Blood Bro ka zama babban mutum." Sadauki yayi dariya ya ce, "Ai ke ma na kusa aurar da ke ki zama babba." Da sauri Zakiya ta fita tana dariya, gaba ɗayansu suka ɗunguma suka koma part ɗin Momi. Sadauki ya ƙaraso ya ajiye ledar da ya shigo da su, ya yi durƙuso saitinta yana leƙo fuskarta. Suna haɗa ido Hafsat ta duƙe tana kuka. Sadauki dariya ya ce, To fa wannan amarya kukan me ake yi? Cikin sauri tashi ya zauna a kan gadon, ya saka hannu biyu ya ɗago ta tare da sauke hular alƙyabbar da ke kanta. A fili ya furta "Masha Allah" ganin yadda aka murza mata wani ɗaurin ɗankwali tare da ganin gashinta da aka dunƙule wuri ɗaya a tsakiyar kan ɗankwalin. Hafsat ta sunkuyar da kai, ya sa hannu biyu ya ɗago fuskarta yana yi mata kallo tsaf. Ba shiri ya sauke ajiyar zuciya tare da miƙar da ita tsaye, ya zare mata alƙyabbar cikin nutsuwa ya ƙara zaunar da ita kan gadon. Ya riƙo hannunta suka duka biyu da suka sha jan lalle ya kai daidai hancinsa yana sunsuna cikin shauƙin so ya fara bin tsintsiyar hannunta da sunsuna har ya kai kan wuyanta, saboda jikinta gaba ɗaya wani sihirtaccen ƙamshi ne ke fita wanda duk iya ƙwaƙwarka ba za ka tantance wane kala ne ba. Nan take hankalin shi ya gushe, sai gashi da jefa bakin shi akan nata yana tsotsa tamkar ya samu wani sweet mai ɗan karen zaƙi. Da abun yayi ƙamari ma sai gashi da tura hannun shi cikin rigarta. Ba shiri Hafsat da hankalinta ya fara gushewa ta dawo jikinta. Da sauri ta zabura tare da ture shi ta tashi tsaye idanu a waje ta fara kuka. Cikin kuka tace da shi, "Ni fa wallahi bani son irin waɗannan abubuwa da kake yi min. Na gaya maka ni ba 'yar iska bace. Yanzu da wane ido kake so in kalli mutane idan har suka ji wannan magana?" Sadauki da jikin shi gaba ɗaya yake a mace saboda wata kasala da ta dirar masa. Nan take idanun shi suka sauya kala. Shi yasa ma ta samu damar ture shi. Ya bi ta da kallo da jajayen idanun shi ya ce, "Wai ke me kike nufi ne? Kin kuwa san ba kyau wannan abun da kike furtawa? Ina kika ji an ce idan miji ya taɓa matar shi iskanci ne suka yi?" Hafsat da ke maƙure a jikin bango tana share hawaye tace, "To ni dai ko ana yi, to ni fa bana so gaskiya." Sadauki ya ce, "To ni ya zaki da tunda ina so? So kike yi in fita waje in yi kenan?" Da sauri ta ɗago fuska ta harare shi. Ba shiri Sadauki yayi dariya. Hafsat kan miƙewa tayi ta dawo ta shiga ta buɗe wardrobe ɗin da ke jikin ɗakin tana bincike ina zata ga kayanta. Cikin zafin nama Sadauki ya sauko daga kan gadon, ya ƙaraso bayanta, ya sa hannu ya rungume ta tare da aza fuskar shi kan wuyanta. Yayi magana cikin raɗa a kunnenta ya ce, "Me kike nema?" Cikin dakiyar ɓoye wani yam da take ji cikin jikinta gaba ɗaya tayi jarumtar furtawa, "Hijabi nake nema, wurin ummata zan koma, kai kuma sai ka je waje kayi abin da kake son yi sai kayi." Da sauri Sadauki ya juyo da ita, dariya kwance a kan fuska ya ce, "Ai au kishin Sadaukin ake yi, wow, to kwantar da hankalinki, a wurinki kawai nake so in samu damar in yi abin da nake so, saboda haka ki zama sadaukanya tunda kin san Sadauki kika aura." Hafsat ta zuro baki tace, "To ni fa abun da kake mun ne bana so." Cikin dariya ya ce, "Zo mu je mu ɗauro alwala mu nuna wa Allah godiyarmu akan wannan rana mai tarihi da ya nuna mana." Ai kuwa ba shiri Hafsat ta zauna. Sadauki ya ce, "Lafiya zaman Hajiya?" Hafsat ta yi shiru, can wani tunani ya faɗo mishi, ba shiri shi ma ya zauna, jiki a sanyaye ya ce da ita, Allah dai ya sa ba kwanan takaici zan yi ba." Hafsat ta ƙara yin shiru tana wasa da ƴan yatsun hannunta. Cikin kasala Sadauki ya sauko yayi durƙuso yana kallon ta tare da dafa cinyoyinta da hannuwansa. Cikin maraicewa ya ce, "Ki gaya min please, ki faɗa min ko kokwanto, in ba haka ba wallahi yanzu in bincike ki da kaina. Kuma kika yadda na gano lafiyar ki ƙalau kul ne kike son ki min, ba za ki sha da daɗi ba a hannuna." Jiki na rawa Hafsat tace, "To ni ba ina fashin sallah ba?" Sadauki ba shiri ya zauna ɗabas yayi kafin minti 5 sannan ya ƙara yana karanta wasiƙar jaki. A haka dai yayi jarumtar faɗin, "Yaushe kika fara ne?"
Hafsat cikin jin kunya tace, "Yau kwana 2." Cikin sauri ya ce, "Kwana nawa kike yi?" Tace, "3." Sadauki ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ki ce gobe iwar haka ina nan shar abuna. Oya tashi ki ci wani abu ki je ki kwanta. Don ni kam sai na nuna Allah godiyata akan cikar burina da na samu." Ya ƙare maganar tare da tashi ya ɗauko ledojin da ya shigo da su da kanshi ya fita ya samo plate ya zuzzuba abin da ya ga za su iya cinyewa. Inda ya barta a nan da kanshi ya dawo da ita ƙasan kafet suka zauna ya fara ciyar da ita sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan shi ma ya ci nashi. Bayan sun ƙare ne suka je suka yi brush ya dubo mata wata rigar bacci mai kyau ta saka ya kwantar da ita yayi mata taushi yana mata tausa har sai da bacci mai nauyi yayi awon gaba da ita. Sannan ya je ya ɗauro alwala ya fara jera nafilfilun godiya ga Allah akan wannan rana da ya nuna masa, tare da roƙon Allah akan ya ba su zaman lafiya da zuri'a masu albarka. Bayan ya ƙare ne ya je yayi shirin kwanciya ya rungumi abunsa tare da rage wa kanshi zafi da wasanni irin na ma'aurata har ya samu ya rage zafi sannan bacci mai nauyi ya ƙara sace shi rungume da juna. Asuba ta gari Sadaukan ya da Sadaukinta. A ɓangaren Hafsat amarya kuwa Asma'u da Auwal ne suka sayi bakin don bayan kowa ya watse su suka zauna suna ta sanar da su abin da zai amfane su dangane da zaman aure. Don kuwa Asma'u ƙulewa tayi da Hafsat ɗaki tana bata lecture kala-kala na tare da salon-salo na ƙara sace zuciyar Ali. Sai da dare yayi sannan Auwal ya kira ta suka koma gidansu suna yi musu addu'ar zaman lafiya. Bayan sun ci sun sha ne suka yi nafila ta godiya ga Ubangiji tare da roƙonsa zama ga ma'auratan tare da addu'ar kariya ga dukkan wani sharri da za ta tunkare su. Sun yi shirin bacci ne inda Aliyu cikin dabara ya so ya maida amaryar shi mace amma ina yayi yayi wurin gam ba ƙofa. Daga shi har ita sun jigata amma dai kam magana ta gaskiya wurin gam-gam yake tamkar an yi filasta a wurin. Dole ba don ya so ba haka ya haƙura ya koma tunanin shin me ke damun me ke kawo haka. A cikin zuciyar shi yana ta saƙe-saƙe kala-kala. Salma dai kuka kawai take yi saboda wani zafi da wurin yake yi mata tamkar an sa reza sabuwa an yanyanka mata take ji. Aliyu sai faman rarrashin ta yake yi da ƙyar ya samu ta bar kukan bacci ɓarawo ya sace ta. A hankali Aliyu ya kwanta cikin damuwa yana zancen zuci. To fa tartsatsi a gidan auren Aliyu da Salma ya fara. Basma amarya da angonta Dr. Sadiq sun yi kwanciyar farin ciki ta ɓangaren juna da begen juna. Basma ta sha sa albarka a wurin Doctor tare da addu'ar gamawa lafiya ga Abba da Alhaji Hamza da suka yi silar haɗa shi da Basma. Girmansu da yake gani ya ƙara linkuwa, sun ƙara samun wata daraja a wurin shi sanadiyyar samun ƴarsu da yayi cikakkiyar ƴar mace. Ƙalubale a gare ku ƴan mata. Ina son ku san cewa budurcinki ƴancinki ne tare da jama mahaifanki girma, don haka a kiyaye da kyau, a kula da ɓata garin samari masu farautar budurcinki. Duk tsanani kada ki bari a raba ki da abinki. Allah ya ƙara tsare mu gabaki ɗaya. Amin. Kiran farko a kunnen Sadauki aka yi shi. Da sauri ya tashi ya je ya yi wanka ya tafi masallacin su da ke gaban gidansu. Ya ja lokaci sosai a masallacin har sai da haske ya fara fitowa sannan ya ƙara lazumin shi ya fito yana gaisawa da mutanen da ke waje a masallacin suna ta yi masa Allah ya sanya alkhairi. A cikin jin daɗi ya shigo gida. Sannan ya tsaya yana gaisawa da ma'aikata masu gadin gidan tare da ma'aikatan gidan da wasu bodyguard ɗin shi biyu da suka kwana a gidan. A cikin takun shi na ƙasaita mai nuna tsantsar zaman shi jarumi yake tafiya har zuwa cikin gidan shi. Direct sama ya wuce tare da tura ƙofar ɗakin Hafsat a hankali yayin da wata siririyar sallama Ko da ya shiga ya ji motsin ruwa a toilet, alamu suna nuna Hafsat tana ciki tana wanka. Duba da yadda riganta da ya gani ajiye, kai tsaye ya wuce ya haye gadon ya kwanciyar shi tare da har da saka bargo ya rufe jikin shi. Ai kuwa aka yi daidai Hafsat ta buɗe ƙofar ta fito ɗaure da tawul iyakacinsa cinyoyinta, tana sharce gashin kanta da wani tawul ƙarami da ke hannunta. Sadauki jin ta fito ya buɗe idanun shi ya fara lumshewa saboda wani bacci ne da yake ji da yake idanun shi. Yana buɗe idanun shi ya tozali da sanɗala sanɗalan cinyoyinta da ɗangwalewar tawul ya tona asirinta. Ai kuwa da saurin shi ya fara ƙoƙarin janye bargon. Da sauri Hafsat ta waigo, ta ji tsoro ta yi jifa da ɗan ƙaramin tawul ɗin da ke hannunta tare da rufe fuskarta ta yi ƙwalla ƙara, jikinta ya fara ƙurma, sai ga guntun tawul ɗin da yake ɗaure da shi ya kwance ya faɗi ƙasa. Bata san ma ya faɗi ba, sai ga ta ɗumbur tana ta rawar disco. Sadauki kuwa tana fara ƙaran ya zubar da bargon, da hanzarin shi ya taso. Kafin ya iso wurinta ne tawul ɗin ya faɗi, sai ga shi da jan birki ya tsaya cak tamkar an dasa shi a wurin. Ya bi ta da wani irin mayataccen kallo. Nan take ya ji shi cikin wani irin tashin hankali da bai taɓa tsintar kanshi a ciki ba. Wani abu ya ji yana masa zir-zir tun daga kanshi har tafin ƙafan shi. Ai kuwa ba shiri marar shi ta murɗa. Cikin sassarfa ya kai gabanta yayi tsaye, ya kasa ɗauke idanunsa a kanta saboda gabaki ɗaya jikinta motsi yake saboda tsoro na shanunta sai sama da ƙasa suke yi. Hafsat kam da ta ji shiru ba motsin komai, da sauri ta buɗe idanunta, sai kuwa ai kuwa sai ga ta four eyes da Sadauki, wanda ganin launin idanun shi suka sauya ya ƙara saka ta cikin wani sabon tsoro. Cikin dakiya tace, "Daman kai ne ka sa na ji tsoro." Sadauki kam bai ma san tana magana ba saboda suman da yayi na wucin gadi. Ya tsura mata ido ƙyam. Da sauri ta kai jikinta ta kalli jikinta ta ga me yake kallo. Ai kuwa sai ga ta ta ƙwalla wata sabuwar ƙara, ta ja tawul ɗin da ya faɗi da gudunta ta koma toilet. Tana ƙoƙarin ɗaurawa ne ta ji ya turo ƙofar. Cikin zaro ido ta bi ƙofar da kallo tana tunanin ashe bata rufe da makulli ba. Da hanzarin ta sa hannu biyu ta ture ƙofar, tana ƙoƙarin saka makulli ne ai kuwa sai gashi turi ɗaya ya buɗe ƙofar ya shiga. Tamkar wani magnet ya jawo ta jikin shi, ya janye tawul ɗin ya faɗi ƙasa, ya rungume ta. Cikin tsoro Hafsat ta fara kuka tace da shi, "Don Allah kayi haƙuri, wallahi ban san ya ɗauke ba sai yanzu da naje wanka." Cikin kasalallen murya Sadauki ya ce, "Kina nufin ya ɗauke?" Ta ɗaga kai cikin wani kuzari da ya zo masa ya jawo ta
Har ɗaki ya zaunar da ita ya ce, "Dama ya saba ɗaukewa a irin wannan lokaci a ƙarshen kwanakin shi?" Hafsat tana share hawaye tace, "Ashe jiya ne kwana 3, sai na duba yanzu ban gan shi ba, na tuna na yi lissafi na gano." Cikin farin ciki ya ce, "Yanzu kin yi wankan tsarki kenan?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "To ya ake yin wankan ne? Ina so in koya, in na ce zan yi to ya zan yi ta?" Ai kuwa Hafsat duk da a tsorace take sai da ta yi masa bayani tiryan-tiryan. Sadauki ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Alhamdulillahi, dama tambayar ki ne kawai don in tabbatar, ashe sadaukanyan tawa malama ce." Ya ƙare maganar yana murmushin farin ciki. Ya ce ta zo su yi arwala. Cikin tsoro ta daure ta tashi. Ta bi shi suka yi a tare suka fito. Da kanshi ya nemo mata doguwar riga da hijabi ta saka, ya ce ta fara rama sallolinta. Bayan ta ƙare ne suka yi nafila tare. Ya daɗe yana dafe da kan goshinta yana addu'o'i sannan ya shafa. A haukace ya fara aika mata da saƙonni tun a wurin. Hafsat ta fara jin tsoro tace, "Don Allah ka yi haƙuri tunda na gaya maka gaskiya." Sadauki kam dariya ma ta bashi. Cikin dariya ya ce, "Ai ni gaskiyar ta taimaka mun tayi, shi yasa nake so in baki tukuicin faɗin gaskiya." Daga Salma har Aliyu ko da suka tashi da safe dukkaninsu ba wani walwala ko nishaɗi a fuskokinsu, saboda ita Salma ta kasa gane Ita Salma ƙasanta ne yake mata zafi, duk wani motsi da zata yi sai ta ji wurin yana yi mata ciwo sosai. Dauriya kawai take yi wajen yin wanka tayi sallah. Tana ƙarewa ta lallaɓa ta gyara gado tare da yin wasu ƙananun aikace-aikace da ya kamata ace tayi. Aliyu kam yana dawowa masallaci ya shige ɗakin shi yana tunanin abin da ya ji kuma ya gani a daren na jiya da Salma. Don kuwa in dai har ba idanun shi ba ne, tabbas ya ga wurin tas kamar an yi filasta. Cikin zuciyarsa ya ce, to me hakan yake nufi ne? Shin ita Salma Allah bai sa ta fito a halitta irin ta sauran mata ba ne, ko ya abun yake?